Jama'a, tura ta kai bango, tura ta kai bango. A karon farko bayan wasu 'yan watanni, a yanzu haka shahararren shehin malamin addinin nan na Najeriya kuma babban limamin Najeriya, ma'ana limamin babban masallacin ƙasa, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fusata, ya yi zazzafan bayani tare da tona wani asiri akan wannan ƙadiyya da ta taso na maganar ajiye limanci da Profesa Isa Yalwa ya yi na ajiye limancin babban masallacin Jami'ar Bauchi, wato ATBU Bauchi da ya yi, inda ya ajiye sakamakon bawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya waje da aka yi na su gina nasu masallaci su ci gaba da gabatar da addinin musuluncinsu yacce suka fahimta, wanda wannan ne ya sa shi limamin babban masallacin jami'ar ta Bauchi, wato Profesa Isa Yalwa, ya ajiye muƙaminsa. Shi yana ganin cewa abin da aka yi ɗin nan bai dace ba, wannan zai kawo rarrabuwar kan al'umma da sauransu, wanda da haka wanda hujjojin da limamin ya baya ya kawo kenan, wanda kuma ya bayyana cewa lallai ba zai dawo wannan limanci ba matuƙar ba a janye wannan allocation na gina masallaci da aka ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya dama su yi ba, sai an janye wannan ba su waje da aka yi na su gina masallaci tukun zai dawo ya ci gaba da limanci a ATBU University ta Bauchi kenan. Wanda wannan ya sa al'umma daban-daban suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kan wannan abu da ya faru, wanda a yanzu haka Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi zazzafan bayani, ya yi zazzafan martani akan wannan, tare da kuma tona asiri da bayyana wasu bayanai da hatta limamin masallacin Madina ya yi akan irin wannan wasu abubuwa da suke faɗe, wanda aka samu wasu mutane da suka bayyana suke ƙoƙarin hana yi mutane yin addinin musulunci yacce ya kamata, wanda insha Allahu yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za a ji cikakken bayanin a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Zan yi wani abu da ba a taɓa yi ba a wajen irin wannan zaman. A wannan satin ɗaya daga cikin malamai ya tura min wani bidiyo na ɗaya daga cikin manyan limaman Madina da kuka sani, Salih bin Awad al-Maghamisi. A ciki yana wata magana, ya ce jama'a wanda suka shahara musamman a ƙasansu na Saudiya na addini, ya ce ko kuma a ƙasashen Larabawa musamman Khalij, ya ce jama'u ne kala uku. Ya ce akwai irin wanda ake ce ma al-Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, ko a nan muna da su. Ya ce su ba abin da ke gabansu sai su sami mulki, kuma za su iya karɓan kowa, su zauna lafiya da masu mabambantan fahimta da su, matuƙan ba za ka ba su matsala wajen isansu zuwa ga mulki ba. Wannan limamin Madina ne yake faɗi wannan. Matuƙan ba za ka ba su matsala wajen isansu zuwa ga mulki ba, ba ruwansu da fahimtanka na addini, ba za su takura ka ba, ba za su tsangwame ka ba, ba za su matsa maka akan fahimtanka na addini ba, matukan akan ijtihadin wasu daga cikin magabata ka ginu kake abin da kake. Yace to akwai kuma wasu da ake ce ma as-sururiyya, as-salafiyatu sururiyya, salafiyya sururiyya. Su kuma da suka ƙulla Sai suka zama suna son mulkin, kuma suna son dole a bi su a fahimtansu ta addini. Fahimtarsu ita ce kaɗai fahimta, duk fahimtar da ta saba da fahimtarsu ɓata ce, za su yaƙe ta. Kuma a lokaci ɗaya suna son mulki. Saboda haka suka ta faɗa da sarakunan Larabawa da masu mulkin Larabawa, ke ta kama su ana kullewa. Ya ce to akwai kuma salafiya ta uku, ya kira ta as-salafiyatu naf'iyya al-muntafi'a, ɗan neman kwabo, ɗan neman dala hannun gwamnati. Ko da yake a nan mu mun fi sanin su da madakhila, as-salafiyatul madkhaliyya. Ita kuma kashi ta uku ce. Ita kuma abin da su kuma abin da ke gaban su shine mai mulki yayi komai ba komai, ba ruwansu da mulkinsa, ba ruwansu da kujeransa, ya yanka 1000 ya ƙona 100, ba ruwansu. Amma talaka, talaka mutanen ƙasa dole su yi fahimtar addininsu. Fahimtar addininsu ita ce kaɗai fahimta. Dole a bi, in baka bi ba sunanka ɗan bid'a, sunanka mariki, in baka yi hankali ba ma sunanka mushriki. Dole fahimtar su ce kaɗai fahimta a addini, sai an bi ta harfiyan. Sannan aka bauta wa Allah, sannan aka yi addini karɓaɓɓe wajen Allah. In ji Salih bin Awad al-Maghamisi, limamin masallacin Madina, ya ce tun tasowar shi, shi dama duka waɗannan uku ba ruwan shi da su. To mu ma yanda ba ruwan shi da su, haka mu ma ba ruwanmu da su. Don haka abin da nake so in faɗa muku, ku ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i, ku yi karatu, ku ƙara yawa, kuma kar ku shiga da label a sunan wai 'yan ɓangare kaza. Ku je ku masala musulunci, addinin Annabi Muhammad na gaskiya, mai wanda ya yadda cewa ana ma ijtihadi ai kuskure a sami lada. Wannan addinin, wannan karantarwan, wanda ya yadda cewa duk wanda ya ginu akan wata fahimta wacce tana da asali a addini, a ba shi dama ya addininsa gwargwadon fahimtarsa. Ku jawo ragowar sauran musulmi, kar ku ware kanku, kar ku ware kanku, ku jawo sauran musulmi, ku yawaita da su a matsayinku na al'umman musulmi. Wato nace ba ruwanmu da suna nufin ba ma cikin ko ɗayansu, amma yan uwanmu ne musulmi su ma. Ku yawaita da su domin ku ƙalubalanci wannan intellectual terrorism ɗin, watan wannan al'irhabul fikr da ake fama da shi yanzu a Najeriya, musamman a jami'o'i, na cewa kun san menene al'irhabul fikri ko? Fahimta ta ce kaɗai fahimta, fahimtan wani na addini ɓata ne, kuma zan yaƙe shi ko da ta kai in ɗauki makami in masa jina-jina ko in kashe shi, zan kashe shi in ya dage sai ya yi fahimtarsa ta addini. Wannan babu wani irhab a duniya fiye da wannan. Ka ce kai fahimtar ka kaɗai shine addini, ita ce addini, fahimtar kowa ɓata ce, za ka yaƙe shi akan wannan fahimtar tasa, akan abin da ya imani a haka ya fahimci ya bauta wa Allah. Abin da kake so dole sai dai ya zo ya fahimci addini ta irin fahimtar makarantarka, ta irin fahimtar mazhabarka, kamar dai yadda al-Maghamisin nan ya faru. To Allah ya yi mana jarabawa da cewa jami'o'inmu yanzu, daga jagorancin jami'o'in zuwa ɗaliban jami'o'in, akwai munafunci mai ƙarfi da aka ƙulla tsakanin jagorancin mafi yawan jami'o'i da ɗaliban ƙungiyoyin addini na da yawa daga jami'o'i, na dole a danna wanda bai da irin fahimtar, dole dole a takura shi, dole a hana shi ya yi addininsa a yadda ya yi fahimta. Shi yasa na taɓa faɗa a jami'ar Ahmadu Bello, ɗalibai suka zo a filin Allah, a filin Allah, bayan duk an gama azabtar da su a masallatai, an gama koransu a masallatai da musalla, suka zo filin Allah suka dasa wazifa, aka zo aka kama su aka je a kulle dan ba su da gata. To amma abin da nake so in faɗa a nan wajen, wallahi azim wannan zaluncin ba zai dawwama ba. Wallahi azim ba zai dawwama ba. Lokaci zai yi da waɗanda ko da ransu ko ba ransu, lokaci zai yi da in aka ce da an yi wannan abin sai sun ji kunyan su suka aikata wa al'umman musulmi wannan abin da suke aikatawa. Ba mu goyon bayan ku je ku ware a matsayinku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar ma kowa wannan suna. Amma ku yawaita da saura, akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniya. To ku yawaita da su, ku yawaita da su. Ba a ce dole sai mutum ya yi Tijjaniya sannan ya zama ɗan uwanka ba. Ba a ce dole sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa. Duk mai son gaskiya, mai son adalci, mai son kar a cutar da kowa, ɗan uwanka ne. Ku ƙarfafa ‘yan uwantanku da su, ku yi duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya. Ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku ku yi addinin ku yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku. Kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yaƙan ku, dan an yi a wasu wurare. Ƙara dawowa, in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku 50. Ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce saƙona, ko in ce shine saƙona. Shi ya sauko da ni duk da bana jin daɗi, na ga in yi amfani da wannan daman in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma ku tabbatar ba ku ware daga jama'an musulmi ba. Kar ku bar wa waɗannan masu intellectual terrorism ɗin sauran al'umma. Kar ku bar masu al'umma. Wannan masu tunanin cewa fahimtansu kaɗai ita ce musulunci, duk wanda ya addini ba da fahimtansu ɓatacce ne, kar ku bar masu al'umma. Kar ku bar masu al'umma. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya fi mu, insha Allah zan ji abin da ake yi na maulidi daga ciki dan bana jin daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara taimako, Allah ya ƙara yarda. Assalamu alaikum.
To fa, tabbas Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya fusata. Jama'a, an ji yacca babban limamin ƙasar Najeriya a Sheikh Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya fusata akan wannan ƙadiyya da ta taso ta ajiye limanci da Professor Mansur Isa Yelwa ya yi sakamakon bawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya dama da waje da hukumar makarantar jami'ar ATBU Bauchi ta yi na su gina masallaci nasu na ɗariƙar Tijjaniya a ci gaba da gabatar da duk wasu activities wanda ɗariƙa take yi a cikin wa'annan masallacin da ibadu na addinin da ƙarin ibadu na addinin Musulunci, wanda wannan ita ce ta jawo Professor Mansur Isa Yelwa ya ajiye muƙaminsa na jagorancin limancin babban masallacin university ɗin ta ATBU. Jama'a fa, wallahi Profesa ya ɗau zafi fa, an ji yacce Profesa ya ɗau zafi, an daɗe ba a ji Profesa ya ɗau zafi irin wannan ba. Sannan an ji yacce Profesa ya ba da bayani daga bakin limamin masallacin Madina gaba ɗaya akan wa'annan mutane da suka bayyana, wanda ya kawo, wanda mun ji yacce Profesa ya kawo wa'annan mutane, wa'annan ƙungiyoyi na mutane kashi uku, wanda shi kansa limamin masallacin Madina yake magana cewa a kiyaye da wa'annan mutanen. To fatan mu dai a nan, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, hanya madaidaiciya. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Amin. Jama'a, ci gaba da kasancewa da mu da Allah a wannan tasha tamu ta Albarka TV.
Wacce tasha ce? Kamar yacce muka faɗa tun farko, sabuwar tasha ce muka buɗe kuma muke so ta ginu, kuma insha Allahu wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci don amfana al'ummar musulmi, kai har ma da ragowar al'umma ma wanda ba musulmi ba, insha Allahu suka biyo mu za su amfana da sosai da wannan tasha. A daure a yi mana subscribing, a yi mana subscribing, kuma a yi sharing ɗin bidiyoyin da suke cikin wannan tasha don al'umma su amfana. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.